Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وجائز في حقه ما أمكن إيجادا إعداما كرزقه الغنى، فخالق لعبده وما عمل، موفق لمن أراد أن يصل، وخازل لمن أراد بعده، ومنجز لمن أراد وعده. فوز السعيد عنده في الأزل، كذا الشقي ثم لم ينتقل. وعندنا للعبد كسب كلف به ولكن لم يؤثر فأعرفه. Alhamdulillah. Ko kuma ƙara ne. Falaysa majburan wala ikhtiyara, wa laysa kullan yaf'alu ikhtiyara. Wa in yusibna fa bi mahadil fadli, wa in yu'azzib fa bi mahadil adli. Wa ja'izun fi haqqihi ma amkana. Ja'izi ne a cikin haƙƙin Ubangiji ma amkana, duk abin da yake mumkini. In aka ce akwai shi za ka yadda, in aka ce babu shi za ka yadda, to wannan shine ja'izi. Ya yi magana akan abin da yake wajibi da mustahili, to kuma sai jinkirta ja'izi a nan, sai ya faɗe shi a ƙarshe. Ja'izi a haƙƙin Allah shine duk abin da yake mai yiwuwa, zai samar da shi kuma zai iya rasar da shi. Shi yasa ce ijadan, samarwa, idaman, da rasarwa. Yanzu an ce akwai shi za ka yadda, an ce babu shi za ka yadda. To duk abin da yake da wannan shine ja'izi. Sai ce ka rizqi hilgina, ka rizqihi algina, kamar arzutawarsa da wadata. Wato ai ka rizikin lahil abdal gina, shine da ya cicire ya faɗi wannan, ka rizikin lahil abdal gina. Shi rizqu ɗin masdari ne, ko da zan ce in ka ce ruzqu, rizqu, akwai kuma rizqu. To in ya zo da rizqu shine abin da aka yi maka kyauta da shi, ya zama shine abin da aka arzuta ka da shi. Amma in ka ce ruzqu, to shine masdaran. To a nan rizqi hilgina ya ciccire kalmomi, ai ka rizqin lahil abdal gina, idafatul masdar ila fa'ili. Allah shine yake kamar yanda yake arzuta wadata, sai ba wani wadata ya zama ya shahara, in ya so kuma sai ya sa wani cikin kunci. To wannan duk ina da cikin ja'izi na Ubangiji subhanahu ta'ala. Sai ce fa khaliqun li abdihi wa ma amil, shine mai halittar bawansa kuma shine mai halittar aikin bawa. Wannan kalmar abdu din ba tana nufin mutum ba fa shi kadai, tana nufin duk wani abu. Aqilun am gairu aqil shine abdu. Wuta baiwa ce, shi ya halice ta kuma ya halice aikin da take yi. Wuka baiwa ce, shi ya halice ta, ya halicci kuma abin da take yi. Shi ya halice ta kuma ya halicci abin da take yi.
Takobi shi halicce shi, halicci abin da yake yi. Duk wani abu da ka sani, kamar abinci, in ka ci za a samu ƙoshi, ruwa in ka sha za a sami ƙoshi na ruwa. To wannan cikin khaliqul li abdihi wa ma amil. Mutum shi ma duk abin da yayi da ayyukan da yake yi, duk Allah ne ya halicce su gaba ɗaya. To amma magana za ta zo gaba. An dai gane wannan, shi ya halicci bawa kuma shi halicci aikin bawa. Muwaffiqun liman arada an yasil, mai yin gamdakatar ne ga wanda yake nufin sadar da shi da yaddarsa, sadar da shi da soyayyarsa, sadar da shi da rahamarsa, to zai masa muwafaka. Shikenan sai ya ta yin abubuwa nagari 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 nagari, haka yake. In muka dubi tarihin Salman al-Farisi radiyallahu anhu, sai ga irin wannan muwafiqul liman arada an yasil. Gidansu bautar wuta ake, su ne manyan masu bautar wuta, wuta gidansu ba ta mutuwa. Amma da ya so ya masa muwafaka din, mahaifinsa ya aike shi, sai ya ga wani yana yin addini irin na Kirista, sai ya tsaya ya kalla abin da yake, sai ce wannan ya fi abin da muke yi. Shikenan da ya jima da ya koma ya ce ya sai ce ai wani abu na gani wanda yake ba irin namu ba, shi wancan gaskiya ne, namu kuwa na ga ba shi da kyau. Sai sa'in sa nan da nan aka sa shi amari. Sai ya aika wancan mutum ya ce in dai za ka tafi to zan bi ka, ka sanar da ni, zan cire wannan marin in bi ka. Da zai tafi ko ya faɗa, ya san yadda zai cire marin, sai ya bi shi. Ya tafi gurinsa, ije ya zauna, yana bin Allah, yana bin Allah, yana koya masa, yana koya masa. Sannan sai kamu da rashin lafiya, sai ce masa ba zan tashi ba, amma tun da gaskiya kake nema, in na mutu tafi gari kaza gurin wani, akan gaskiya iki. Da ya mutu aka gama komai na jana'iza, Salman radiyallahu sai tattara inasa inasa, sai tafi wannan garin. Ya je sa mutumin ya zauna, yana bin sa, yana bin sa, yana bin sa. Shi ma ajali izo, sai ce masa in kana son ka bi gaskiya to in na mutu tafi gari kaza gurin wani. Da ya rasun, Salman ya sake daura inasa inasa radiyallahu anhu, ya tafi can ya sadu da wannan. Ya je ya zauna, yana bi, yana bi, shi ma sai ya zo mutuwa, sai ce masa to a yau a iya abin da na sai na doron ƙasa ba wanda yake kan daidai ban da ni, idan na mutu ba wanda zan ce ka je gurinsa, sai dai annabin ƙarshen zamani zai zo a garin da yake alaihi salatu wassalamu, zai hijira ya komo, akwai yawan dabinai, amma zan baka alamominsa. A cikin alamominsa baya cin sadaka. A cikin alamominsa alaihi salatu wassalam yana karɓar hadiya yana ci, sannan a bayansa akwai tambari na annabta. Shikenan wannan mutum ya mutu. Da ya mutu, Salman radiyallahu ya tattara ina sai ina yana da garken dabbobi, sai ya dinga tambaya wa zai kai shi gari mai tarin dabino, shine Yasribu, Madina. Shikenan aka karɓi dabbobin nasa kaf, za a tafi a kai shi Madina. Ana zuwa Wadil Qura, sai suka tafi dabbobin, suka ce bawa ne, suka sai da shi. Wani lokacin aka sai da mutum ba shi da dama ya gudu, haka ya haƙura ya zauna a bauta. Sannan ana cikin haka wani Bayahudan Madina ya je Wadil Qura yana sayan bayi, sai ce ya masa. Shi kuma a lokacin ya haura shekara 100, saboda daɗewa yana haɗu da wani a shekaru wancan imuci shi sake ɗora, yana cikin mu'ammiruna. Saboda haka ya zo Madina, haka so shi yana zuwa Madina ya ga wannan, sai ce to Allah ya kane inda nake so. Yana gona yana aikace aikacensa, shikenan sai ya ji wani ya ce ai annabi ne, gashi ya hijira ya da yana Quba. Ya sauko daga dabino a guje, ya tambaya me kake faɗa? Tsohon gidan ya mare shi, ya ce akan ina ruwanka da wannan zancen? Sai ce to, sai ga annabi ya yi bismillah, ya ɗauɗe ya sa a baki, sai ce bi ta tabbata. Ta uku sai da aka je Baki Garkadi za a yi janaza, sai ya gani ya zo yana kewayawa, sai annabi alaihi ya ce kana so ka gani ne? Shine sai anan sai musulunta. To kaga muwaffiqul liman arada an yasil kenan, yana Yana mai wato mai yin gamdakatar ne ga wanda yake son ya sada shi da rahama, ya sada shi da yadda, ya sada shi da soyayyarsa. Shike ne musulunta. Ya zauna tare da Annabi alaihi salamu, suka tambaye shi Ibnu man, ya ce ana Ibnu Islami. Shi yasa yanzu ba a ce da shi Salmani Ibnu man, Ibnu fulan, sai dai shi Salmani Ibnu Islami. To har ta kai ga kuma ya ci gaba da zama har sai da aka zo ga zotar Ahzab, aka zo ana haƙa rami a kewaye Madina, Ansaru ga gungunsu, Muhajiruna ga gunsun, sai suka fara ja, wannan ya ce Salmanu gurinmu zai zo, wayannan su ce gurinmu zai su, Muhajirun suna cewa da gurinsu, Ansari suna cewa da gurinsu. To a nan ne Annabi alaihi ce Salmanu min na Ahlul Baiti, shi namu ne, dan gida ne, shi ke ne samu wannan. To ana samun haka, mawafi liman arada an yasil, yana cewa bayan sa ka ko yau ko gobe duk wanda yake son sada shi da rahama to sai ya masa muwafaqa, ya masa gam da katar. Haka yi wa Hassan ibn Sabitin radiyallahu anhu, an ce in garman mutum ne mai saurin tafiya, sannan mawaki, Allah ya bashi harshen waƙa, duk abin da iya waƙa ta tabbata, harshensa ya fi takobi ga yawa jini na wuce. Shi ma mutan Maka suka ce ga kuɗi za su bashi ya je wa Annabi alaihi zambo. To sai zai tadda Annabi alaihi da hantsi a masallaci a kishin gide, yana zuwa Annabi alaihi daga kansa haka, sai suka yi ido huɗu, sai Salmani sai Hassani ya suma, saboda ya ce shi a tunaninsa zuciyarsa ba taɓa ɗarsa masa mutum da Allah ya ɗan ɗasa shi kamar haka ba, bai taɓa tsammanin Allah ya halitta irin wannan ba. To sai faɗi, to sai ya far'i tashi, to sai game da gaman katar ɗin, yana ganin haka sai ya ce to maganar zambo babu ita, sai ya canja. Shine wannan waƙar wa asanu min kalam tara qaddu aini wa ajmalu min kalam tadidin nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Sai ya ce musu ba zan masa zambo ba, ga abin da kuka bani ba ruwana. To ya musulunta ya ci gaba da zama da Annabi alaihi da yake sana'ar sa kira ce, ya kera Annabi alaihi tire da kwafa-kwafai na shan ruwa, ya ce ga wannan gudunmawa ta ce. Kaga ya ci gaba da yawa Annabi alaihi hidima. To shine muwafiqun liman arada an yasil, shine ga mai gaman da katar ga wanda yake nufin ya sada shi da yaddarsa, ya kuma sada shi da rahamarsa, ya sada shi da soyayyarsa. Wa khazilun liman arada bu'dahu wa munjizun liman arada wa'adahu. Sannan khazilun mai sakin gabbai ne liman arada bu'dahu ga wanda iso ya nesanta shi. Duk wanda yake so ya nesanta shi ya saki gabansa, in ya saki gabansa sai je wa Allah abin da yake so, to ya kore shi kenan. To wannan shine sharri na ƙarshe da ba kamarsa, Allah ya kori mutum. To Allah ya kiyaye mu. Shi wannan aiki ne na Allah. In ya soya mutum, yana son mutum da rahama, sai ya masa muwafaka, sai ta bin Allah. In baya son sa, zai saki gabansa, zai je taiwa Allah abin da yake so. To kuma ran da ya mutu sai a gamu, shikenan ya gama da shi. To ba kuma tsiya da ta wuce Allah ya yanke mutum. Daman abu na farko da ake samu na tsiya shine iradi, Allah ya kau da kansa gabawa. Na biyu a sami hijabi, Allah ya sa mutum shamaki. Na uku shine na ƙarshe shine ibadi, ya nesanta shi. To na ya gama tsiya ta har abada in Allah ya yi wa bawansa wannan. To wanda duk baya son sa sai ya masa wannan. Shine yasa lokacin da Annabi alaihi ya je baki a ana yin janaza, ba a gama kan kabari ba, Annabi alaihi ya zauna, akwai sanda a hannunsa alaihi salatu wasallam, sai dinga buga ta a ƙasa ka dak dak dak. Sai ya ce wa sahabbai abin nan wa'azi alaihi salatu wassalam, ina ta tunasar da su Allah ruwanullahi alaihim. To da aka zo maganar yanda Ubangiji yake yi da abin da ya rubuta wa bawa, abin da ya rubuta masa nan a ƙarshe a kansa zai ƙare. To sai suka ce da Annabi alaihi salam, afala nattakilu, ba ma dogara da abin da aka rubuta mana tun muna ciki ba? Sai Annabi alaihi salam ya ce a a ya imalu, Kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku tashi ku yi aiki. Kowane mutum Allah yana hore masa abin da ya halicce shi a kansa. In mutum ya ga an masa muwafaka, to sai kyautata Allah zato, yana nufinsa da rahama. Amma da an saki gabansa yayi abin da yake so, to ya ji tsoron wannan, ba a san sa, korarsa za a yi, an raba shi da rahama. Sannan idan mutum yana yin abin da ya ga dama da yawa a tunanin mutane, ko ya ci gaba da zalunci ko cin zarafin mutane, sai su yi ta addu'a, sai jina fankama, gashi ana mun adaba, abin da ya same ni, to ya same shi. Yin wannan da yake alamun an kore shi ne. Kuma ko sallah yake da buɗa masa za a zai gaba a karɓa, in azumi ba za a karɓa, duk abin sana alheri kife shi za a yi, ba za a karɓa. To an yi nufin nesanta shi kenan, ya gama tsiya. Sannan wa munjizul liman arada wa'dahu, bai cika alkawari ne ga wanda iwa alkawari. Wa'adu, in yi alkawarin zai sa bawa aljanna, zai yi kaza, to zai cika alkawarin. Sai ya kawo wannan. Amma wanda aka yi wa wa'idu, wannan ba dole ba ne sai ya cika. In yi alkawari ya ce zai saka wani aljanna in yi kaza, to wannan tabbas ne. Amma in ya ce zai saka wani a wuta, to wannan ana barinsa ne tatar mashi'ati. Eh, Allah baya sabawa, amma in zai yi wannan, tatar mashi'ati ake bari, ba sai ya ce kaza ba, zai faɗa kawai zai yi kaza. Amma in sha'a shine kalmar da baya faɗa. Wanda yi kaza zan saka shi a wuta, amma kaza kaza in shi itu, amma ba zai faɗi in shi itu ɗin ba. Sannan in ya so sai ya janye, amma shi ma janyewar sai a cikin abin da ya halitta a janye. Akwai abin da bai halitta a janye ba, ya sai a wannan ne kalmarsa. Za mu ga ayoyi guda biyu a ƙur'ani, ɗaya ta yi taƙayyidin ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, wannan har abada ba zai canja wannan wa'idin ba. Wanda duk ya mutu da kafirci ba zai canja shi ba, sai ya musu azaba. Wannan ba a canja shi. Amma in wa'ansu laifuffuka ne ba wannan ba, wai gafiru ma duna zalika liman yasha, sai ya yafi masa, ma ban da wannan. Shi yasa ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Amma wancan ya ce la yaghfiru an yushraka bi, ban da shi. Saboda haka ita wannan ya gafiru zunuba jami'an mutlaqa ce, la yaghfiru an yushraka bihi shi kuma kaidi ta yi shaban da wannan. Wanda dai ya je wa Allah da shirka ya shiga uku, har abada ba zai ji kansa ba. To shine munjizul liman arada wa adu, wanda ya nufi sai cika masa alkawarinsa, in dai yayi zai cika, injazul wa'adi. Amma kuma hulful wa'idi wannan ja'izi ne a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala. In ya zo sai wannan dai fa yana mana magana kan ja'izi ne harkin Allah, ba abin da yake tilasta kansa. In ya soye wa mutum rahama, ya masa muwafaka, kuma ya cika masa alkawari, in ya zo ya saki gabansa, wannan din nasa ne, mutum ya zo bawan mashi'a. Sai ce fawzu sa'idi inda fil azali kaza shaqi summa lam yantaqili. Wato fawzu sa'idi, arzikin mai arziki ko rabautar mai arziki, inda hu a gurin Ubangiji, fil azali tun azaltaki, kaza shaqiyu haka nan mutsiyaci dan wuta, shi ma fil azali haka yake, sun malam yantakili, wannan ba zai canja ba. Da abin da ya rubuta shi kenan. Shi yasa masana suke cewa inda al'ammati al'umuri bil khawatimi wa inda al-khassati al'umuri bis sawabiqi. A wajen ammawa, gama garin mutane, ƙarshe suke ji, ake cewa ba farkon ba, ƙarshen. To ammawa gama gari wannan suke jin tsoro, lokacin da za a zara ran mutum, ta ya za a zare shi? To wanda yake gama gari wannan yake jin tsoro, amma gogagge tatacce na Allah baya jin tsoron wannan. Sawabik yake tunawa, azal ɗin wace iri ce, abin da yake azal ɗin dole shi zai cika, to ita ake gudu. Cewa in azal ta zama ta gari, Allah sa azal ɗin mu ta gari ce, shikenan. Amma in azal ta zama ta gari ba, Allah ya kiyaye mu, ko me mutum zai yi, Da shi zai cika. Shi yasa Qur'ani yake cewa waja'at sakaratul maut bil haqq. Bil haqq din shine sawabiq, sabiqa, abin da aka rubuta wane da shi zai cika. To in lokacin mutuwa dole wannan ne zai zo. Wancan hadisi da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainaha wa bainahu wa bainaha illa zira'un, sai ce fa yasbiqu alaihi alkitab. Wannan shine kitabun azal din da aka rubuta, ita za ta zo ta shiga. Fa amalu bi amali ahli nari fa yadkhuluha. Yana aikin yan aljanna, da ya zo mutuwa sai sabiqa ta zo, sai ya kafirta, sai aikin yan wuta shike ne muta haka sai ta hota. Wani kuma yana aikin yan wutar, sai sabiqar ta zo, aljanna aka rubuta, sai kuma ya gyare zo mutumin kirki, sai mutum shiga aljanna. Saboda haka khawful khassati fi sabiqati wa khawful ammati fil khatimati. Amma khatima suke jin tsoro, ba farkon ba ƙarshen. Khassa su kuma sabiqa suke jin tsoro ne aka rubuta. Fa indana lil abdi kasbun kullifa bihi walakin lam yu'athir fa arifa. Ina ga mu tsaya iya wannan. Yace wa indana Ahlus sunnati wal haqq lil abdi kasbun, bawa yana da tsururi kullifa da aka kallafa masa bihi, sai ce bihi walakin lam yu'assir fa arifa. An ce shi malam shi Ibrahim Laqani akwai nuskarsa da ya mibiyar da ta yi mata gyara, bai sa wannan lakin din ba, saboda ita lil istidraki ce, ba istidraki a gurin, ba zai sa lakin. Walam yu a lil abdi kasbun kullifa, bawa yana da tsorori da aka kallafa masa, walakin lam yu'assir fa arifa, sai dai ba shi da tasiri. Wato a nan malam ya ba yayi raddi ne ga jabariya, kuma yayi raddi da mu'tazila, ga mu'tazila. Shi yasa ce laisa majburan wala ikhtiyara. Su jabariya sun ce bawa majbur ne kawai, duk abin da zai kama an galala iki, sai inda kawai iska ta kada an galala, komai za ka yi haka Allah ke tankwasa ka kai kawai. To wannan su ake kira jabariya. Wannan a tsarinsu wato sun sami wato tafaridi. Su kuma mu'tazila sai suka ce shi bawa duk ayyukansa Ubangiji ne yake halitta masa iko akan wannan, saboda haka ba shi da wani abu nasa shi ma na kansa, wannan juya shi ake, wannan kuma an ba shi aikin, an ba shi aikinsa, an ba shi kudura kawai shi zai. Suka ce a'a, bawa ba zai zama haka ba, shi a baɗininsa majbur, a zahirinsa muhtar, shine wasadiya. Ba zai zama angalala ba, ba zai zama an sakar masa komai shi zai yi ba. Abin da yake da shi shine kasbu kawai, tsoro wuri. Ubangiji zai ba shi dama lokacin sallah in yi aka kiran sallah sai ya tashi. Sai kuma wannan din sai an ba shi ikon da zai yi, sai an taimake shi, an ba shi irada, sannan an ba shi lafiya sai ya tashi. Ita ce Fatiha muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqima. To shine wasudu, shine na ahli sunnati wal haq. Amma su jabariya, shi bawa majburun, kawai juya shi ake, ba shi da wani abu. Su kuma wancan suka ce aikinsa nasa ne, shi yake yin kayansa kurin. Su kuma wancan suka ce a tsakiya Allah ne mai yi, amma kuma zartarwar ta fili bawan aka bawa, shine takalifi a cikinsa. Shi yasa yake cewa kullifa lil abdi kasbun kullifa, yana da tsorori da aka ɗora masa, tashi kai jihadi, tashi kai azumi, tashi kai kaza, ya aure, bar kaza, yi kaza, bar kaza. Wannan sai ce walakin lam yu'assir, amma bawa ba shi da tasiri, ba shi da tasirin da zai sa kansa ko ya hana kansa, sai an masa muwafaka kawai. Shi sa ke roƙon Allah a cikin Fatiha ɗin ya nuna mana gaskiya, sannan ya nuna mana gaskiya Ya sa zuciyarmu ta yadda da gaskiyar, sannan kuma ya sa mu fifita gaskiya akan abin da ba ita ba, sannan kuma ya sa mu nufi yin gaskiyar, sannan kuma ya ba mu dama mu gaskiyar. To shine ita ce ɗariƙo ahlul haqqi shine. Walaysa kullun yaf'alu ikhtiyara. Muka da nan gaba sai wannan dalura ta sa na shigo da wannan baitin saboda a gane lil abdi kasbun laysa majburan wal ikhtiyara. Wajen ahlul sunnati wal haqq shi kasbu ne nasa, tsururin ne kawai. Amma sun ce wani malami yana cewa in ka kalli haƙiƙa to ba wanda zaka ji haushi, in ka kalli shari'a kuma sai ka ji haushin kowa. Eh, domin in haƙiƙa zaka duba ba wanda ya isa yayi kafirci ko yayi musulunci sai an so. To sai duk wanda kaga yana kai sai dai ka gane wannan azal ɗinsa ta yi kyau, wannan azal ɗinsa ba mai kyau wace. Sannan ko wanda ya sai tambayi Allah shikenan. Eh, la yusala ma yaf'alu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. A wannan kuma Allah ne ya kaddara, Bahaushe ne yake yi. Na bai zai ce Allah ne ya kaddaro kaza. Wani lokaci mafi yawa in yana so ya kuɓuta akan wani abu da ya na sakaci sai ya tura wa Allah. Eh, mutum ya tafi ya je aikinsa, ya sana'o'insa, ya shekara a guri yana ta tara kuɗi, kuma ya buɗe harkar masha'a sai ya kashe kuɗi. Wurin da ya dawo gari kuma gida a gan shi ya zo da ribar da ya samo, sai gashi kamar yanzu yana roƙon abin da za a taimake shi gobe ya karya kumallo. Wane ya haka sai Allah ne ya kaddaro. To kaga wannan kaddararsa ce ta kansa kurin. Sai dai nan gaba za mu zo alqada'u wal qadaru. To wannan shine. Amma da a farko, a zamanin farko ba mai tafiya akan wannan. In abu ya ce ai kaddara ce ta same shi ko kaza, da ba sai a zamanin suna Umar radiyallahu wannan abin ya fara shigowa daga wajen cikin daular musulunci, ya fara shigowa cikin mutane. Sai na Umar radiyallahu aka zo da wani ya yi laifi da za a yi masa haddi, aka zo da shi gabansa sai ce Allah ne ya kaddara, sai ce ni ma kuma ya kaddara tsaye maka da haddi. Yana wancan kalma ba za ta yi amfani ba kenan, haka kuma yi masa haddi. Ya wannan shi ne Allah bincike ne mai zaman kansa, alqada'u wal qadaru. Eh, Allah ya samu dace. Dace.
Dangane da iktisadi da aka yi ko da abin mutum da
A'a, na kuma ka dan habtsa na abun. Ai muwafaka yi masa ita ake, in haga ya tashi zai yi mujahadar, ai an masa muwafaqar kenan. In ba masa ba ita ba ma guje zai aka ce karatu na dawa ya ce ko ya dama. Haka zai wa addini, da wanda ce ba ruwansa kawai. A haka ga ya mai da hankali, to ai muwafaka aka yi masa san muhimmanci abin haye tashi tsaye. Eh, amma ƙarshen wannan baya hannun kowa, shi ya san abin da ya rubuta subhanahu wataala. Eh, wanda ya rubuta a kansa za a kare. Eh, amin. Subhanallah. Wai wai. To. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To khaliqul li abdihi wa ma amil. Yasa na ba da misali da wuta. Kuna take, wuka yanka take. To a nan shi a tasiru bi ɗabi'i da tasiru bil quwa, tare da kai tambayar. A tasiru bi ɗabi'i, wuta ta ƙona abu, in ta zama ka yadda da ɗabi'ata take ƙonawa, takobi da ɗabi'arsa yake yankewa, mutum ya tafi aka suka ce kafirin bil ijma, wannan kafiri ne da ijma'in malaman musulunci gaba ɗaya. Amma in ya zama tasiruhu bil quwa, da wani ƙarfi ne wanda Allah ya sa masa, wannan ƙarfin da ya sa masa ya sa wa wuta ƙuna, to ya zama talazumin aƙaliyan, to wanda ita fa akan wannan, to wato fasiqun mubtadi'un. Allah ya sa wa wuta wani ƙarfi, Wanda ba za ta iya rabuwa da shi ba, muddar ta zo sai ta kona. In ya tafi akan haka fasiki ne dan bid'a. Takobin aka ya sa masa da uwa Allah ne ya saka, muddar an yi sai ya yanka. To in ya tafi aka fasiku mubtadi'un. Amma in ya yadda cewa kuwa fi hata lazimun adiyan, to wannan najin ya tsira. Cewa akwai kuwa da aka saka, amma talazimul asbabi bil musabbibati talaziman adiyan, amma ya talaziman aqaliyan, to sai zama na fasiki mubtadi. Domin a wannan gurin zai ɗauka cewa tun an ce talaziman aqaliyan, wato hankali ba zai karɓi rabuwar wannan da wannan ba, a haɗe suke, ba za a taɓa samun wuta ta zo ko ba ta ƙona ba. To a nan gurin sai inkarin mu'ujiza, sai ƙaryata alkur'ani, shi yasa zai zama mubtadi'un fasiqun, ƙarshe mai kafirta. Domin Ubangiji ya ce kulna yana rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. In ya zama talazumul asbabi bil musabbibati talazuman aqaliyan, to bayan da za a yi wuta ta kasa kona, to sai ƙaryata Qur'ani. Amma in ya zama talazuman adiyan, a al'ada ake ganin asbabu wal musabbibat haɗe suke a al'ada, amma suna iya rabuwa, sai Allah ya ce kar ta ƙona ko ta ƙona ba, an sari mutum ko ta ƙi kamawa, shikenan. To shine li abdi khaliqul li abdihi wa ma amil. To haka sauran ayyuka da mutum yake yi, shi ma haka na sauran mutane. Shi sa Allah ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. To su mu'tazila sai suka ce wani Allah aikinka da kai Allah ne ya ƙwace, da me zai kona ka kuma? Shi ya kayansa kuma zai saka a wuta? Su ko tasu rigima kenan. In dai khalaqakum wa ta'maluna, to akan me zai kona ka? Ai shi yayi. To yasa suka ce ai su Ahlus sunna suka ce kasbu ne naka, tunda kai kasbu sai a kona ka, in kai kasbu sai a baka lada. Shine da abdi kasbun kullifa, wa khaliqul li abdihi wa ma amil, shine wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Duk abin da ka gani shine Allah ta'ala, amma a zahiri an baka zabi. Wannan zaɓin da aka baka zaka yi kana jin gajiya har ka zauna ka huta, a shi ake saba saka maka ko a yi maka hukuma a kansa. Na ba wannan ya danganta ga imanin mutum ko rashinsa. Duk da ka shigo da abu da ba mahallinsa ba, wannan shi abin wurin da za a ce Allah yana da ɗa ko yana da mata, in za a yi wannan gurin a aƙida ta musulunci daidai ake ko ba daidai ake ba? Kaga ba daidai ake ba. To a cikin hukuncin wala ta'awanu alal ismi wal udwani, duk abin da ya shafi wannan ba za ka sa kanka a ciki ba. In ka sa kanka za ka zama ka taimaka. Kuma takadu samawatu yatafaddarna minhu watan shaqqul ardu wata kirul jibalu haddan an da aulin rahmani walada. Duk dan da aka faɗi wannan, sama sai ta yi ƙoƙarin ta rikito ta danna duk abin da yake ƙasa ta kashe shi. Duk ƙasa kuma sai ta ƙoƙarin ta dare ta haɗe kowa, duwatsu kuma su burkan su dinga aman wuta. Sai Allah ce ku banni da shi. To duk inda za a yi wannan, in ka kuskura ka sa hannunka a ciki, gobe kiyama ran da Allah ya tashi kamu, shikenan. Aka yi rashin sa'a kafin mu ce zo mutuwa, sai Allah ya haɗa shi da wa'yancan, sai ya mutu kafiri shi ma ya shiga. Neman kuɗi ba hauka ba ne ai. Mutum yana neman kuɗi ya kiyaye lamarin addininsa, domin neman kuɗi da ake yi don a tsira a lahira ake yi. Amma mutum ya ce ko ta haya hanyar samun kuɗi zai bi, to ya ajiye ta koma sata, sai ta ma samun kuɗi ce, ko ya koma fashi, ko dinga zuwa na yankan kai, ba kuɗi ke so ba sai ya je yi. Amma in bai yi wannan ba, to sauran hanyoyin da zai nemi kuɗi sai lallai sai ya bi hanya mai tsafta. In ko ya ƙi, to duk irin su ɗaya da wa'yancan. Eh, haka ake kulawa. Amin. Shi kenan? To ba mai tambaya kan wannan ɗin ko? Na'am?
Ita azal Allah ta Azal.
Na'am? Eh.
Ba ta buƙatar wani ƙoƙari da mutum zai yi.
Ai babu. Shi sa ce maka sun malamiyan ta ƙili, wannan ba zai canja ba.
Ai saboda ya halittar kawai raba ta biyu subhanahu wataala ya ce haza lil jannati wala ubali wa haza lin nari wala ubali. Wannan kasan aljanna ce ba ban damu ba, wannan kasan wuta ne ban damu ba, zai canja ba. Saboda haka duk abin da za a je a zawo ja'ar sakaratul maut bil haqq fa yasbiqu alaihi alkitab, wannan abin da ya rubuta da shi zai zo. Abin da yake canzuwa wanda yake cikin alwahul mahawi su suke canjawa. Kamar yadda in ana wani abu na ƙididdiga akwai allo ana rubuta alƙalama, an samu guda kaza, abu kaza ya zo guda kaza ne, in aka zo da wani adadin sai a shafa wani, sai a yi plus kaza, sai a ce kaza tashi. To akwai irin wannan a gurin Ubangiji subhanahu wataala, shine yamhullahu ma yasha'u wa yusbit ko yusabbit, wannan alwahul mahawi. Amma sai ce wa indahu ummul kitab, wanda yake can ba a canja shi. Duk abin da aka rubuta mutum a kansa an gama, a kansa zai tafi. Eh, Allah sa azar mu ta gare shi, Allah sa azar mu ta gare shi, sa azar mu ta gare shi. Eh, shi na ba mu sai na gane tambayar taka kuwa na to azar ba ta canjawa. Eh, fatan mu dai Allah sa azar din mu ta zama ta gari, Allah sa azar din mu ta gare shi. Eh, amin, amin, amin. To bismillah, shikenan. Kaga ko da zaka fa mu taso ai mun ga karatu ai. Ka zo da yara guda biyu suka ce suna so su zo su gaishe ni, muka gaggaisa da su, kuma da ɗaya an haifa da ya masa faɗi ba ɗaya kuma na gida. To kaga kakan mai ƙin musulunci ne, mai ƙin musulunci, ba ruwansa da musulunci, haka iraye bai taɓa risina wa kowa ba, bai taɓa nuna ƙaunarsa ya mutane ba, haka iraye zauna kuma a cikinmu nan. Amma da ike wato malami ne ya zauna da shi, ya ɗau guri ya bashi a tsakiyar musulmi, ko lokacin al'umma masu hankali ne suka san malami ne, ba wanda ya ƙalubalance shi. Bayan ya bar rayuwarsa kuma ‘ya'yansa suka ce tun da shi ba za su tayar ba, suka tafi a haka. To shi malami ne yana kallon abin da Annabi alaihissalam ya yi a Ɗa'ifa. An yi wa Annabi sama jina-jina alaihissalatu ana cewa mala'ikan duwatsu izo akan yi addu'a, duk Allah ya sa duwatsu ga baki ɗaya mala'ika ya nike su. Sai sa ina roƙo, ina sa rai an yi furij Allahu min aslabihim man yuwahidu, a cikin ido a cikin tsaransa Allah zai fidda wanda zai fidda waɗanda su kadaita Allah shi tauhidi. To ga wannan duk ya gama rayuwarsa, ya fi shekara 40 ka ya fi 50 a cikin mu nan, amma sai aka waye gari a cikin tsatsansa nasa zuri'ar kuma sun musulunta, kuma su suka haifo wayannan. Shi ya riga ya rasu haka. To kaga azal din ta zo shi a kansa, kuma su wannan sun samu azal ta gari, wanda ina fatan da mu da su Allah sa da mu mutu a cikin musulunci baki da. A gani sa ba a yi wa mutum, ba a karambani a cikin alaka tsakanin mutum da Allah. Shi yasa a nan wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wanda Annabi alaihi salam ya kawo cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan misla zalika, summa yakunu mudghatan misla zalika, summa yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ruha. In aka busa ran, wa yumaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi, a gurin Allah zai rubuta arzikinsa, katbi rizqihi wa ajalihi, a rubuta ajalinsa, minti ɗaya ba zai ƙara ba, minti ɗaya ba za a rage ba. Sannan wa amalihi, sai a rubuta irin aikinsa, wace sana'a zai a rayuwarsa, ya zai tafi da rayuwarsa. Sannan wa shaqiyun aw sa'idun, mai arziki ne ɗan aljanna, a lokacin za a rubuta.
Allah sa mana ciki. Mutsiyaci ne dan wuta, a lokacin za a rubuta na abu huɗu za a sa mala'ika sai a nade a sa masa kuma Lauhul Mahfuz wannan yana nan. Sai Annabi alaihi salam ce fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati. Ɗayan ku yana aiki na yan aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un. Sai ya zama tsakaninsa da aljanna saura kamu ɗaya. Yana shige wannan zai mutu ya shiga aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitab. Sai wannan littafin da aka rubuta masa na azal sai izo i shiga tsakaninsa da wannan abin da yake ciki, sai ce ga abin da zaka cika da shi. Shike sai ga mutum ya aikin yan wuta sai ya mutu akai sai ya shiga wuta. Yace ɗayan ku zai rana aikin yan wuta sai ya zo mutuwa saura kamu ɗaya, sai wani littafin izo gindaya sai aiki irin yan aljanna sai shiga aljanna. To shi yasa wannan hadisin tarbiyya yake koya mana. Duk mutumin da yake kan hanya ta gari kar ya jin kai dan bai san menene sabiƙa ba. Sannan wanda aka ga yana miyagun ayyuka kada jama'a su ɗebe masa ƙauna su wanke hannu a kansa, ba su san menene sabiƙar ba da aka rubuta a kan me zai ƙare. To wannan tarbiyyar da aka ɗora mu a kai kenan. Sannan mutane bi aka lissafa mana saboda a tarbiyyance mu, bi kuma bai faɗe su ba alaihi salamu saboda a fili suke. Shine wanda zai rayu musulmi ya gama rayuwarsa a musulmi ya mutu a musulunci. Sai wanda zai rayu kafiri ya gama rayuwarsa a kafirci mutu kafirci. Wayannan su aka fi gani, amma wayannan biyun ba a fi ganin su ba, sai aka zo da su domin hana mu jin kai da kuma alfahari da kyakkyawan aiki, sai kuma hana mu ɗebe wa mutane ƙauna, mu yanke musu hukunci akan abin da muke ganin a zahiri su ne. Amma na haka ne don tarbiyyar mu, mu'amalar mu da mutane, kuma tarbiyyar mu ta ƙashin kanmu, kar mu kwan mu ta'adin da makami ba zai mana ba. Wannan shine abin da hadisin yake nufi, shine wannan kusan fassarar wannan hadisin ne. Fawzu sa'idi inda hu fil azali kaza shaqi summa lam yantaqili, ba zai canja ba. Allah sa alzan din mu ta gare shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.